Wallahi shugaban ƙasa, duk wanda aka kashe Najeriya, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi sai Allah ya tambaye ka jinin shi. Wallahi baka ɗauki matakin kare shi ba. Wallahi ƙuri'ar da ya jefa maka, ka ci amana wallahi. Wallahi baka biya shi ƙuri'ar da ya jefa maka ba. Ya zauna ga rana, ya yini yana biyan layi, ya jefa maka ƙuri'a don ka kare jini ne, ka kare dukiyar shi, ka kare mutuncin shi, baka kare ko guda ba, ka bar mu ana zubar da jinainan mu. Wallahi ba mu yahi ba. Wai ku ji abin kunya, wai gwamnati tana ji abin kunya, ɓarawo ɗan ta'adda ya hito ya ce in ba a saka mai mutane ba, wai wallahi zai kashe kullum mutum 100. Ɗan ta'adda zai faɗi haka, ya yi bidiyo ya tura ana gani. Ina gwamnatin take? Ya zan gwamnati ko bai zan gwamnati ba? In dai yana iya hitowa ya faɗi haka, to wa a gwamnati, shi a gwamnati ko gwamna? Gwamnatin tarayya wallahi ganin dama abba ta yi ba ta aiki ga waɗanga ta'adda. Yanzu tun lokacin da wannan ɓarawon, wannan gursun gurmin ɓarawon ya fito yana cewa a sakan mai mutanen shi, in ba a sako su ba, kullum sai ya kashe mutum 100. Ko wane ne ko Kacalla? A? Kacalla. Wai ya hito wai a yi bidiyo a faɗi, inda gwamnatin tarayya da gaske take, wallahi tun sannan za ta ba da umarni ga soja da kowa waɗannan jami'an tsaro, wallahi ga a kai a jima rana ta waɗe ba a kawo shi ba. Kuma wallahi kawo shi aka yi. Ya an kai aka kama 'yan juyin mulki, 'yan shirin juyin mulki. Ga hili sun kai. Saboda haka 'yan uwa, kamar yadda na yi sha kira, wallahi kowa ya tashi ya mallaki makami. Ka mallaki bindiga wallahi ya fi ka mallaki gida. Ya gwamma ka mallaki bindiga kana gidan haya da ka mallaki gida baka da bindiga. Gwamma ka mallaki bindiga da ka mallaki mota. Motar da za a zo a ɗauke ta, kana gani za a zo a ɗauke ta. Ko a tare ka daji a amshi motar. Yau babu abin da adda muhimmanci a mallaka kamar makami. Makami, bindiga ita adda muhimmanci a mallaka a yau. Kuna dai jin abin da ke gudana a Zamfara ko? Gumi. Ko suna cikin garuruwan da Shehu Usmanu ya zo ko? Ina Gobirawa masu sunan yaƙi, kuka zauna mata ana kashin ku. Ina sunan yaƙin da kuka yi, 'yan banza kawai. A zo ana kashin ku, ku Gobirawa ne. Gobirawan mi? Ina gobircin? An mai da ku mata, kuma mata 'yan yara. Ana zuwa ana gargaɗa ku, kuna kwance, kuna ƙarya Gobirawa, Gobirawan mi? Ku tashi tsaye ku kare kanku mana. Babu mai kare ku, ku kare kanku. An shiga Gumi, sun shiga dazuzzuka, sun shiga daji. Da soja, da moba, da 'yan sa kai, da duk wani wanda ka iya sa kai, an shiga daji, an kakkashi ɓarayi, an kakkashi ɓarayi. Ko a rediyo sun faɗi cewa an kashe fiye da 300. An rage cuta ko ba a rage ba? Inda yadda sun kai, su kuma mutanen Sabon Birni da Isa sun haɗu sun yi irin wannan. Mutanen Shinkafi su ma sun haɗu sun yi irin wannan. Duk kowa ya haɗu a irin wannan. Don yanzu ƙofar rago kamata a yi musu. In kowa ya tara, don in an ka tare su wani wuri aka gurmatso su wani wuri sun kai. Kamata ya a ɗauki yaƙin gaba ɗai. Su rasa inda za su sa kansu. Sai dai ɓarawo dole ya zo ya ba da makami. Wai ku ji abin kunya. Wai gwamnati tana ji abin kunya. Ɓarawo ɗan ta'adda ya hito ya ce in ba a saka mai mutane ba, wai wallahi zai kashe kullum mutum 100. Ɗan ta'adda zai faɗi haka. Ya yi bidiyo ya tura ana gani. Ina gwamnatin take? Ya zan gwamnati ko bai zan gwamnati ba? In dai yana iya hitowa ya faɗi haka, to wa a gwamnati, shi a gwamnati ko gwamna, ko shugaban ƙasa a gwamna? Shi a gwamnati. Ina gwamnatin take to? Ko saboda kuna ganin wai abin nan bai kai gare ku ya tsaya ga ɗiyan talakawa, Shi kenan sai ku kama hannu ku rungume. Tunda abin ya tsaya ga ɗayan talakawa, mu ba kowa ba ne, ɗayan talakawa ba komai ba, jininsu ya zan banza, a kashe kawai. Yanzu lokacin ga wani noma, lokacin da talaka ka nema abin da ya ci, shi ne suke alfahari wai sun hana noma, ba a noma. Su bi cikin daji, cikin gonaki, suna kama mutane, suna harbe wasu. Kuma wai ba ku mamakin a zo a gargaɗa shanuwa ta kai 1000, ka rasa inda an kai da su, ko aljannu na sun kai ƙasa da su. Ina an kai da su? Mu muna ganin akwai lauje cikin naɗi. In ba haka ba, shin wai shanun ga da aka ta gargaɗa, ina aka yi da su? Shanu naira guda ce, shanu naira ce da ake sa aljihu shanu. A ce an gargaɗi sanuwa 100 gari kaza, an gargaɗi shanuwa 1000 wuri kaza, a ce wai duk sun ɓace ko sama ko ƙasa. Ina gwamnatin take ita ce mas'ul? Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Annabi ya ce shugaba mai kiyo ne kuma za a tambaye shi kiwon shi. Wallahi shugaban ƙasa, duk wanda aka kashe Najeriya, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi sai Allah ya tambaye ka jinin shi. Wallahi baka ɗauki matakin kare shi ba. Wallahi ƙuri'ar da ya jefa maka ka ci amana wallahi. Wallahi baka biya shi ƙuri'ar da ya jefa maka ba. Ya zauna ga rana, ya yi ni, yana biyan layi, ya jefa maka ƙuri'a don ka kare jini ne, ka kare dukiyar shi, ka kare mutuncin shi, baka kare ko guda ba, ka bar mu ana zubar da jinainan mu. Wallahi ba mu yadda ba mu yahi ba. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Annabi ya ce al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba, yau akwai wani shugaba Najeriya da ya shugaban kasa? To mas'ulun an ra'iyati, sai an tambaye shi ga talakawan shi. Wallahi kowa an kawa rauni, kowa an haka ce, kowa an ka ɗauki dukiya ta, wallahi sai Allah ya tambaye shugaban kasa. Wallahi sai Allah ya tambaye shi. Manzo Allah ne ya ce haka. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, shi annabi ya fara ne. Shugaba makiyayi ne kuma za a tambaye shi kiyon shi. Don haka shugaban ƙasa makiyayi kake, gadi an ka ɗauke ka, mun zaɓe ka don ka zama muna mai gadin da zai kare mana ƙasarmu, ya kare mana dukiyarmu, ya kare mana jinainanmu. Ka mai da jinainanmu banza kamar jinin karne. Wallahi Allah zai tambaye ka. Wallahi Allah zai tambaye ka. Kuma wai baka tsoron lokacin da za ka hito ka ce mu mutane su koma zaɓenka, wai baka tsoron me zai gudana? Ba mu fatar wani abu ya gudana wanda bai da kyau, amma kai baka tsoron gudana shi. Alhalin alkawalin farko baka cika ba. Ana ta'addanci ko da an ka zaɓe ka, kuma da alkawalin da cewa za ka yi maganin ta'addancin nan kuma baka yi ba. To yanzu wani alkawali za ka koma yi na biyu wanda za a yi da shi? Yanzu ne za ka ce min mutane? Wallahi matsalar ga ta tsaro, in gaya muku, sai ta ci shugabanni. Wallahi insha Allah sai ta ci su. Su ɗauki matakin da ya kamata. In sun ɗauki matakin da ya kamata, wallahi babu wani abu yau da za a yi ma talaka kamfen da shi wanda ya fi ainihin matsalar tsaro. Mina na za a yi ma talaka wanda ya a tsare mai jini dai? A ba shi dama ya ta yi gona ya nemi abincin shi. A ba shi dama ya ta yi kasuwa ya yi kasuwancin shi, ya samu abin da ya ci. Wa ka iya ba talakawa abinci na Najeriya? Talakawa wa ka iya ciyar da su? Ba mai iya ciyar da su in ba Allah ba. To ku shugabanni, abin da aka tsare an ka aza muku, ku kare jinainan talakawa, ku kare dukiyoyinsu, ku kare lahiyarsu, su ko su tafi su nemi abincinsu da kansu, don ba ku iya ciyar da su. Duk wani abu da ku yi na banza na, amma ku kare talakawa. Sannan gwamnatin tarayya, abin da gwamnatin tarayya ka yi, waɗannan sojoji da take ajiyewa ga hanya, wallahi aikin banza na, ba su da amfani. Ni suka yi ga hanya? Suna amsar ₦500. Su shiga daji mana, ga inda 'yan ta'adda suke can. Mi soja kai ga hanya? Mi na soja kai ga hanya? Mi hanya ta yi mai? Waɗanda ka bai hanya, mi allabin su? Kai su shiga daji.
In dai soja ne, in ba sojojin banza na ba, su shiga daji. Wallahi in ba su shiga daji ba, mu mun san ba su da bambanci da mu. Ba mu san bambancin soja da mu ba, ba a shiga daji ba. Soja cikin gari, soja ga hanya, mu cikin gari, mu ga hanya, mu da ba mu da bindiga, amma soja da makamai su zauna cikin gari, su zauna kuma ainihin ga hanya suna karɓar irin naira 50. A ce kuma aiki aka yi mana? Wallahi ba aiki aka yi mana ba. Soja su bar hanyoyi, soja su bar cikin gari, gari a bar 'yan sanda cikin gari, soja su shiga daji. Mi sojoji kai cikin gari? Mi su kai? A bar 'yan sanda cikin gari, su daga mu'amala da mutane. Soja daji, soja yaƙi. Wallahi akwai wani moba wanda ya ce da daɗewa ce wallahi matsalar ga ta tsaro, wallahi su in an ba su dama sati 2 suna maganin ta. Kuma mahi yawan waɗanda aka kashe, na samu labari yaƙin da an kai na Gumi, an ce mafi yawan waɗanda suka yaƙin nan wallahi moba ne. Moba ne. Ce wallahi aikin da suka yi aikin da soja suka yi. Dama soja abin da aiki na yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa shi ya ƙware gare shi, amma yaƙi da ɓarayin cikin gida wallahi moba sun yi shi yawa. Don haka a ba moba dama, a ba su makamai. Gwamnatin tarayya wallahi ganin dama abba ta yi ba ta aiki ga waɗanga ta'adda. Yanzu tun lokacin da wannan ɓarawon, wannan gursun gurmin ɓarawon ya fito yana cewa a sakan mai mutanen shi, in ba a sako su ba kullum sai ya kashe mutum 100. Ko wane ne ko Kacalla? Ha? Kacalla. Wai ya hito wai a yi bidiyo a faɗi, inda gwamnatin tarayya da gaske take, wallahi tun sannan za ta ba da umarni ga soja da kowa waɗannan jami'an tsaro, wallahi ga a kai a jima rana ta waɗe ba a kawo shi ba. Kuma wallahi kawo shi aka yi. Ya an kai aka kama yan juyin mulki, yan shirin juyin mulki. Ga hili sun kai to wanga bidiyo kai shirya. Ka san ko juyin mulki ba a sa shi ga bidiyo ko ba a hitowa ga hili, amma gwamnatin tarayya ta gano waɗanda suka shirya juyin mulki, amma ga waɗanda suka hito ga fili suna faɗin ta'addancin su ga fili, suna tallata kansu, har suna cewa sun fi ƙarfin gwamnati, amma gwamnatin tarayya ta samu su ido. Gobe kuma ku hito ku ce mana akwai gwamnati. Wallahi in ba ku ɗauki mataki game da matsalar tsaro, wallahi sai ta ci. Insha Allah sai ta ci. Amma shawarar da muka baku, mu dai kowa ya sani wannan gwamnati mu ne Allah ya sa mun kai tsaye, Allah ya sa ta kai nasara. Kowa ya sani. Maganar musulmi da musulmi, fatin musulmi, mu ne muka yi mai tsaye. Kuma Allah ya sa kai labari. Tare da maƙiya na ciki da na waje sun yi tsaye, ba zai kai labari ba. Kuma kamar yadda nace, ba mu yi da na sani ba ga zaɓen fatin musulmi da musulmi. Me yasa ba mu yi da na sani ba? Don abin da muka so dama, arnan ƙasa su san da cewa an yi ƙarfin su. Shi an buƙatar mu. Kuma arnan na kun duniya su san da cewa Najeriya musulunci ya da ƙarfi. Tunda fatin musulmi da musulmi suka kai nasara, sun kaci nasara, sun tabbatar, ƙasashen duniya sun tabbatar da musulmi adda rinjaye a Najeriya. Mu ya ka buƙatar muke na yi. Ba mu da wata buƙata ga gwamnati, komi ba mu buƙata ga gwamnati, komi, komi, komi ba mu buƙata ga gwamnati, amma a gwadi musulunci na da ƙarfi, mu shine buƙatar mu. Shi yasa Nasir El-Rufai, lokacin da yana takara, an ka tsaye da musulmi shugaban gwamna, mataimakin shi gwamna. Wai wani mallami na addini, daftan banza, mutumin banza, shi ya hito yana cewa wai ba a wa arnan Kaduna adalci ba, tunda ba a tsaye da mataimaki cikinsu ba. Wai dafta, ka san wanga shi Allah ya ɗebe ma albarka. Wanda babana yana cewa ga Allah ya gwada mini lokacin da arne ya mulki Najeriya. Babanai. Ga Allah ya gwada mini. Kuma Allah ya kare malam, bai bar duniya ba, ka arne bai mallaki Najeriya ba sai da bar duniya.
Wai yanzu shine ka cewa wai ba a wa arnan Kaduna adalci ba tun da ba a sa mataimaki cikin su ba. Nasir El-Rufai ya ce bai son ƙuri'a Kirista ko guda, kuma ya kai nasara ko bai kai ba? Ya kai labari ko bai kai ba? Wallahi arnan ƙasar ba su san ana iya yi ko ba da su ba. Kuma shi Tinubu shugaban ƙasa, wallahi ya san ba kudu an ka zaɓe shi ba, da arewa an ka zaɓe shi. Ya san ƙuri'ar da an ka bashi arewa, wallahi kudu ba su ba su ita ba. Me yasa ya zaɓi kudu bisa ga arewa? Misa ya yi haka nan? Ba adalci. Ko a jihar shi bai samu ƙuri'a ba yadda ya samu ƙuri'a jihar Sokoto. To misa ba su yin adalci? Muna roƙon Allah duk wanda adda hannu ga wanga ta'addanci, ya Allah madaukakin sarki, muna roƙon ka Allah ka kare shi. Allah duk inda bala'i da musiba take, Allah ka kawo su gare su. Waɗannan da suke can suna ganin sun hau tudun na tsira, tunda suna da ainihin matakan tsaro ba a kai gare su, suna kallon talakawa ana kashi. Ka ji lokacin da abin nan, shugaban ƙaramar hukuma ta abin nan Mafara, an ka tara waɗanda aka kashe na wani ƙauye, gashi yana mun sallah, ana mun sallah yana kuka da idon shi da hawaye ne yana kuka cewa ba ɗauki matakin da ya dace ba. Yana kira zuwa ga ƙaramin minista cewa jiha, local government, makwabciyar local government ɗin shi ce an kawo wanga aiki, bai yi komi ba. Yanzu ana cewa in mutum musulmi ya riƙe mukami sai shi ta batun musulmi yan wanci, sai shi ta batun kowa, iyaka dai abin da ya sa aljihu ne ɗaya ke dubi. Mu ba mu da wasu a cikin arewa waɗanda ka kishi a kanmu, ba mu da masu kishinmu. Mu arewa ba mu da wakilai, ba mu da wakilai a arewa. Duk abin da ya samu ba mai mana kuka, sai dai mai makan mu kuka. Don haka da su manyan arewar, wai ka ji wata magana ta banza, wai ƙungiyar dattijan arewa, dattijan banza ba, wai sun jinjina ma shugaban ƙasa game da matsalar tsaro. Ka ji munahuci, ka ji munahuci. Waɗanda su an munafukan Allah sun jinjina mai game da matsalar tsaro. To da yayi ne, me yayi? Suna nufi shi kenan sai dai a kakkashe mu gaba ɗaya, sai an gama da mu. Abin da suke buƙata kenan. Wallahi insha Allah kuma Allah ba zai bar a ƙare arewa ba insha Allah. Amma shugabanni, in kuna iya ku yi makanku adalci, wannan ta kanku ce, ku yi makanku adalci. Allah ya shirya da mu. Ko muna roƙon Allah game da matakin da gwamnatin jihar mu ta ɗauko, muna roƙonka Allah ka ba su dama su aiwatar da shi. Kuma Allah ka saka musu da alkhairi. Muna roƙonka Allah ka ƙara musu shugabanci, ka ƙara musu ƙarfi na shugabanci, ka ƙara musu ƙarfi na kishin jama'arsu ga abin da ke faruwa gare su. Allah muna roƙonka Allah ka taimaka masu. Muddin aikin ga za su yi shi da gaske, Allah muna roƙonka Allah ka taimaka musu. Allah ka taimake su, Allah ka sa su yi aikin ga da gaskiya, kuma Allah ka ba su nasara. Duk jami'an tsaron mu waɗanda ka yi da gaske, Allah muna roƙonka Allah ka ba su nasara, ka ba su nasara, ka taimaka musu.